Duk mutumin da ka gani a ban ƙasa, abu biyu ne suka gina shi, da zuciyarsa da gangan jikinsa. Zuciya ita take yin tunani, ita take umurta mutum ya je ya aikata kaza ko ya bar kaza. Wani zaka ga an same shi ya zama mutumin kirki a lokacin da jama'a suna kallon cewa ba zai iya zama mutumin kirki ba. Ko wani a ga ya kai wani mataki a rayuwa ma wanda take ta duniya, wanda ana ganin da an raina matsayin shi idan aka yi dubi ga gangan jikinsa, an raina asalin wato ganin cewa zai iya zama abin da ya zama a yau. Amma saboda zuciyarsa bata mutu ba, zuciyarsa ta kasance rayayyar zuciya, kila ya kansa faɗa, kila ya tsaya ya abin da ya kamata, ya shiga inda ya kamata ya shiga, ya nema ma kansa ‘yanci na rayuwa na ilimi, sai a wayi gari kuma ya zamto abin kwatance a cikin mutane. Wannan jikin da ake ganin kamar ba zai iya ba, saboda ƙarfin zuciya sai ka ga jikin ya zo ya zama abin da ba a yi tsammanin zai iya zama ba. Kamar yadda malamai suka faɗi cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya gina jikin kowane ɗan adam akan jiki ne na gaɓɓai da kuma zuciya. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya imani da bawa zai yi da kafirci dukkaninsu suna cikin zuciya ne. Zuciyar mutum, a nan mutum ke ƙudurce imani, a nan mutum ke dada akwai ranar alkiyama, a nan mutum ke imani da littattafai, da zuci mutum ke imani da rana ta ƙarshe ta ce ranar alkiyama, da zuci mutum ke imani da cewa akwai wasu halittu ana ce musu mala'iku, da zuciya kake da ƙaddara, abu mai daɗi ko mara daɗinsa daga cikin abin da ya zo na ƙaddara. Duk waɗannan zukata ne suke ba mutum wannan saƙo ya zamto mumini mai cikakken imani. Kamar yadda da zuciya ake kafirci, waɗanda suke jingina ma Allah ɗa da zuci suka kore wannan abin da suka ƙudurce a ransu kenan. Duk yadda aka kira su zuwa ga tauhidi ba sa yin haka, saboda zuciyarsu ba ta da kyau. Allahu subhanahu wa ta'ala ya ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaf'alun. Wannan an yi rufi ne ko tsatsa akan zuciyarsu saboda me? Abin da suka kasance suna tsuruta suke aikatawa. Ashe inda zukatan sun buɗe, dan a cikin ayan Allah ya ambaci zuciya, da zuciyar ta buɗe da imani ya samu matsuguni. To wannan ke nuna muhimmancin zuciya a rayuwar mutum.